Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da rigima, wutar rigima ta ɓarke ta kuma ci gaba da kunnuwa tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da almajiransa da kuma Baffa Hotoro tare da abokinsa, wanda aka yi ta musayar yawu, kowa a cikinsu suka dinga jifan juna da kalamai akan maƙadiyar nan ta zanga-zanga da ta taso, wanda ta kai ga Baffa Hotoro daga ƙarshe ya fito ya nemi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito a zauna, ya fito in ya isa ya fito su zauna muƙabala akan abubuwan da yake ƙalubalantarsa da shi. Wanda Baffa Hotoro daga bisani ya bayyana cewa idan Dr. Idris ɗin ba zai iya fitowa ba, to ko ya turo wani almajirin ɗaya daga cikin almajiransa zaƙwaƙurai su zauna muƙabala da shi. Daga bisani dai Dr. Idris Dutsen Tanshi almajiransa, wasu daga cikin almajiransa suka amsa zaman wannan muƙabala, wanda a yanzu sun ce suna ta jiran Baffa Hotoro ya fito ya zauna muƙabala, amma Baffa Hotoro ya gudu ya waske kuma ya zo da wasu maganganu. Amma dai yanzu insha Allahu a kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacca ɗaya daga cikin almajiran Dr. Idris ya fito ya bayyana yacce ake Baffa Hotoro ya gudu da sauransu. Wutar rikici dai ta kunno sosai tsakaninsu, amma dai bara mu bar ku dai a ji abin da zai fito daga bakin almajirin Dr. Idris.
Mun yi ta neman ka a waya mu ganar da kai wannan karatun ba sabon karatu ba ne, ba kuma akan zanga-zanga aka yi ba, abu ya gagara. Amma a lokacin da kai ka buƙaci nema, ka nemi in baka lokaci mu zauna domin a yi muƙabala, kuma na amsa maka, na ce maka duk lokacin da ka shirya mu zo, kai za ka zo Bauchi ko mu za mu zo Kano. Na ce maka a'a, saboda halin da ake ciki a jihar Kano a kwanakin da ka yi magana, akan wayi gari akwai kafiyu a wasu yanki, kuma da iya tashi da zanga-zanga. Bauchi ta fi amni, alhamdulillahi, zanga-zanga bai ƙarfi a nan ba ta hanyar da har aka samu da kafiyu ba na tashin hankali ba, in banda a Azare. Saboda haka akwai buƙatan kai duk lokacin da ka shirya za ka zo ka zo. Haka muka yi da kai, kuma ka ɗauki ka ce min insha Allahu ta'ala idan rana ya yi za ka faɗa mun kwanan wata da ranar da za ka zo. To kai da muka yi haka da kai, yayi za ka koma gefe kana yin magana akan cewa wai dakta ya kasa yi, ya kasa baka dama, sannan ɗalibansa sun gaza. Mun yi magana da kai kuma na baka dama, kai ka ce idan ka shirya za ka zo. Jira kawai nake yi ka ce mun ga ranar da da ka zo domin a zo a zauna. Kawai sai ka fitar da babin sharri, babi na cune, babi na nene na wato ainihin ta'addanci, jingina ta'addanci. To a tunaninka wannan zai fitar da kai? Wannan zai fitar da kai? Wannan ba khadi'a ba ce wannan? Wannan ba makirci ba ne? A yi magana da kai a asalin maganan da aka yi da kai, amma kuma za ka zo ka juya khilaf akan abin da kake kai, akan abin da aka yi da kai. Tun da ka riga ka nemi muƙabala, kuma lokacin da ka nemi muƙabala ba kira na kai a waya ba, magana kai ta voice. Lokacin da na saurara, ina saurara na baka amsa, na ce maka fa ya habbaza bidhalik, nan wajen muke jiran a zo a tattauna batu na ilimi. Wannan shine abin da al'umma da su amfana, a rabu da wannan cece kuce da ake kai kawo a kai. Kuma ya fi wannan shirme da bankaura da ɗan uwanka ya dinga yi. Amma yayi za a yi kai da kake neman gaskiya, kai da kake matsayin malami na sunna, Kai da kake bin manhajin salaf, a yi magana da kai a nan, ka koma gefe kuma ka canja maganan da aka yi da kai. Idan buƙata ta kai ma, za ka yi musanya. Duk abubuwan da muka yi tsakaninmu da kai yana nan. Yawa. Kuma ka fito ka zo ka ce ba haka muka yi ba, idan har ƙazafi na maka ko ƙarya na maka. Ka nemi muƙabala kuma na amsa ma. Amma me yasa za ka koma gefe kana cewa dakta ya gaza, wato ainihin ɗalibansa sun gaza? Gajiyawa ai ba abun kunya ba ne a wajen ɗan adam. Asalin ɗan adam dama shi gajiyayye ne. Ba wani ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi a ciki. Kowa da ka gani, in ji Hausa yake, tara yake bai kai 10 ba. Yawa. To amma za ka koma ka ajiye iliminka da malanta a gefe, ka ɗebo abubuwa irin na tashanci kuma ka koma kana yi. Wayannan abubuwan ya kamata ku kore su a sahar da'awa. Malanta ba tashanci ba ne. Muna kausasa harshe amma akan yan bid'a. Muna kausasa harshe amma akan yan bid'a, ba kan Ahlus sunna ba. Yawa. Allah ya samu gani. Saboda haka ma'anan makirci shine izharu amrin, ka bayyana wani al'amari, wa ikhfa'i khilafuhu, ka bayyana wani al'amari wanda yake sabanin asalin abin da ka ɓoye a cikin ranka. Ka bayyana wani al'amari ka ɓoye mene sabaninsa. Li yutawassala bihi ila muradihi, domin ka shiga, domin ka isa zuwa ga manufarka. Kuma wannan shine abin da ya faru akan kadiyarka. Ka fito ka cika baki, ka ce idan an isa a zauna da kai, a zauna da kai. Ka nemi a zauna da kai, na amsa maka ka zo mu zauna, ka taho jihar Bauchin ka zo mu zauna. Ina jira ne kawai ka ajiye rana, kuma sai ka biyo baya da sharri. Li yutawassala bihi muraduk, domin ka cika muradinka. Me kake nema? Me manufarka? Idan manufarka na a gane ne, wannan hanyar da ka biyo ita ce za su a gane ka? Titin da ka hau ita ce titin da za su a gane ka? Allah ya samu gane. Saboda haka fa minal mahmud, yana cikin makirci wanda yakan zamto abun godiya ga dan adam shine makruhu, wato ainihin makruhu ta'ala, shine mayar da makirci da Allah madaukakin sarki ke yi bi ahlil makri, ga ma'abuta makirci, muqabalatan lahum bi fi'lihim, wanda yake mayar musu kwatankwacin irin aikin da suka yi, wa jaza'an lahum bi jinsi amalihim, kuma sakamako ne na aikinsu da suka aikata irinsa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ke faɗa wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin. Ragib al-Asfahani yake faɗa, ya ce al-makru wal khadi'a, ya ce kaga makirci da tune mutaqaribani, suna kama da juna, wa huma ismani li kulli fi'lin, suna hawa kan dukkanin wani aiki, yuqsidu fa'iluhu fi batinihi, wanda yake aikatawa yana nufi da shi, khilafu ma yaqtadihi zahiruhu, sabanin abin da zahirin abin da ke, wato ainihin abin da ke cikin ransa kenan. Kenan zai bayyana maka a fili ga abin da yake so ya cimma, amma ba shi ba ne ba. Yawa, ka ji tsoron Allah, mu ƴan uwanka ne musulmai Ahlus sunna. Yawa, mu ƴan uwanka ne musulmai Ahlus sunna. Me abin da zaka wato ainihin ribata a lokacin da kai yunkurin ka yi cune, me zaka ribata? Mas'ala ce wacce aka tattauna ta tun a baya. Mas'ala ce da aka tattauna ta tun a baya. Mas'ala ce wacce sai da ka saiti daidai lokacin zanga-zanga, a daidai lokacin da za ka iya yin amfani da damar ka ta cune, sai ka ware, sai ka fito da maganan da shi bai ma faɗe ta a haka ba. Saboda ne? Saboda alkhadi'a.
Fito da ita. Ina so ‘yan uwa da kyau su tsaya su hankalta, daga kan masu dariya zuwa ga waɗanda suke ganin an faranta musu rai sakamakon abin da ke faruwa. Hatsari ne wanda shi kansa yana cikinta amma bai iya hanga ba saboda ƙarancin exposure na rayuwa. Ana tsakiyan zanga-zanga, lokacin da ake yunkurin tunzura, lokacin da talakawan Najeriya wasu sun tunzura, ransu na ɓaci, hukuma tana ta ƙoƙarin kwantar da hankalin wasu wanda suka yi yunkurin tada tarzoma ana kama su. A daidai wannan lokacin ne ɗan uwanka Ahlus sunna zaka masa cune yawa, sai ka ce wai gashi nan shi yana ce a yaƙi me, wai a yaƙi gwamnati, kuma sai ka ce wai ya fito, ko shi ko ɗalibansa, wai ya fito shi ɗin ya ba da ka, ku zo ku zauna da kai da shi, kai ka zauna a matsayin kar a fito da kar a yaƙi gwamnati, shi kuma da sharin da ka lakana masa ya zauna akan a yaƙi gwamnati. Me kake nema a wajen ɗan uwanka Ahlus sunna? Me kake nema? In zai yaƙi gwamnatin, kai za ka faɗa wa hukuma kan cewa zai yaƙe ta? Manufarka shine yayin da duk wani zai zo ya zauna tare da kai, to ka riga ka masa cune, ka riga ka
To, ‘yan uwa, an ji ɗaya daga cikin almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi da ake kiransa da suna Malam Jamilu, a yayin da ya fito ya bayyana ya ce amsa goron gayyatar muƙabalar da shi Baffa Hotoro ya neme su da shi, kuma an amsa, amma wani tudu wani gangare ga shi dai Baffa Hotoro ya zille, kamar yacca ya kawo bayanai da yake nuna cewa lallai fa Baffa Hotoro ya gudu ne. To, Allah ya kyauta. Rikici duk da irin dai koren ganyen da aka dinga yi a baya tsakanin Dr. Idris da su Baffa Hotoro ɓangaren Sa'idu Mai Kwano kenan, inda ta kai ga a lokacin da Dr. Idris ya fito ya ce baya ka neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sa'idu Mai Kwano da almajirinsa Baffa Hotoro sai da suka tashi daga garuruwan da suke suka je har Bauchi don su bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya akan ya ce baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yau ga shi wadda ba a je ko ina ba, wannan maganar gaba ɗaya ba ta fi shekara ɗaya ba, amma ga shi yanzu wutar rikici ta kunno sosai a tsakanin su, ana ta baci kashi da musayar yawu da ƙoƙarin zama muƙabala. ‘Yan uwa, tambaya a nan, shin a ganin ku me ya jawo suke gwara kansu yanzu? Menene ya jawo musu suke gwara kansu yanzu? Gaba ɗaya sun rikice a tsakaninsu, suna ta musayar yawu da gaggaya wa juna magana. Sai mun ji amsar ku a comment. Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.